Ga labaran daki-daki. An tsare tsohon shugaban Amurka Donald Trump na ɗan gajeren lokaci a gidan yarin jihar Georgia jiya Alhamis bisa zargin yunkurin haɗin baki don murɗa sakamakon zaɓe tare da amfani da ƙarfin mulkin sa ba bisa ƙa'ida ba. Kana daga bisani aka ba da belinsa akan kuɗi dala 200,000 bayan da aka ɗauki hoton fuskarsa kamar yadda aka saba yi wa masu aikata laifi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Trump, wanda ake zargi da haɗin baki da wasu mutane 18 domin murɗa sakamakon zaɓen shugabancin ƙasar na shekarar 2020 a jihar Georgia da ke kudancin ƙasar, ya shafe ƙasa da mintuna 30 a gidan yarin Fulton County da ke Atlanta, kafin daga bisani ya bar wurin a cikin ayarin motocinsa na ƙasaita zuwa filin tashi da saukar jiragen sama. Kamar dai sauran waɗanda ake zargin su tare, waɗanda su ma suka miƙa kansu, an ɗauki hoton fuskar Trump mai shekaru 77, karo na farko da aka taɓa yi wa wani shugaban Amurka mai ci ko kuma tsoho. Da yake jawabi bayan da aka sake shi, Mr. Trump, wanda yake kan gaba a cikin masu neman takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Republican, ya bayyana ranar a matsayin ranar baƙin ciki ga Amurkawa, yana mai jaddada cewa bai aikata ba daidai ba. Wannan ne karo na huɗu da ake tuhumar wannan tsohon shugaban Amurka kuma hamshakin attajiri akan aikata laifi tun daga watan Afrilu, abin da ke gare shi a matsayin babban ƙalubale ga kudurinsa na neman sake zama shugaban ƙasar a karo na biyu.
Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce za ta fara horar da matuka jirgin saman Ukraine akan yadda ake sarrafa jirgin saman yaƙi samfurin F-16 daga wata mai zuwa saboda su samu kwarewar amfani da shi akan dakarun Rasha a yaƙin da suke gwabzawa. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana kaduwarsa yayin da yake gabatar da ta'aziyya ga iyalan shugaban Wagner Yevgeny Prigozhin da ya rasu a hadarin jirgin sama tare da wasu makusantansa. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a jiya Alhamis ya isar da ta'aziyya ga iyalan shugaban Wagner Yevgeny Prigozhin game da haɗarin jirgin sama da ya hallaka shi da wasu daga cikin mukarrabansa. Putin ya bayyana marigayin shugaban Wagner a matsayin mutumin da ya tafka kurakurai amma ya samu sakamako mai kyau. A halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kan abin da ya haddasa wannan hatsari na ranar Laraba, wanda ya zo daidai da cika watanni 2 bayan gajeren tawaye da ƙungiyar Wagner ta yi da nufin nuna adawa ga shugaban Rasha Vladimir Putin. Putin yayin jawabin ta gidan talabijin yana mai cewa, "Ina son in bayyana saƙon ta'aziyya ga iyalan duk waɗanda abin ya shafa," inda ya kira lamarin a matsayin abin takaici. Putin yana mai cewa ya san shugaban Wagner Yevgeny Prigozhin tsawon lokaci. Putin ya bayyana shi a matsayin mutum mai sarƙaƙiya kuma wanda ya tafka kurakurai a rayuwarsa, amma ya samu sakamako mai kyau.
A gaida Abdullahi Isa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Yayin da manzannin ƙungiyar yammacin Afirka ta ECOWAS da malaman addinin Musulunci da sauran ƙasashen duniya ke kai goro su kai mari don shawo kan rikicin siyasar jamhuriyar Nijar, babban abin tambaya a nan shine kowane sakamako ake iya cewa an samu kawo yanzu. Farfesa Usman Muhammad, masanin kimiyyar siyasa a cibiyar horar da 'yan majalisar dokoki da ke Abuja, Najeriya, ya bayyana mahangarsa game da ƙoƙarin da waɗannan ƙungiyoyi da ƙasashe ke yi kan rikici da ya samo asali sanadiyar kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum.
Shi diflomasiya yakan wanzu ne idan aka yi haƙuri kuma aka bi al'amari a hankali, saboda shi neman sulhu yana da tsada. Kada a gaji da tuntuɓa da kuma neman sasantawan, za a cimma nasara. Ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar malamai da muka gani sun tafi, da kuma sarakuna da muka gani sun tafi don gashin kansu, da kuma jami'an gwamnati, sannan kuma da ita kanta ƙungiyar ECOWAS ɗin, duka ba za a ce an gaza ba. Ya yanzu an samu fahimta na me yasa za a ma kau da su wa'innan da ƙarfin tsiya. Amma a cikin kai saƙo ana iya kuskure, ana iya juya magana, ana iya komawa a ɗauko sahihin magana, wasu ma suna iya zuwa daban da wanda ba da su aka fara ba. To wannan shine ci gaba da aka samu.
Farfesa Usman Muhammad. Sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula a jamhuriyar Nijar a watan da ya gabata Sun ce za su baiwa dakarun ƙasashen Burkina Faso da Mali da ke makwataka da ƙasar damar taimaka musu matsawar aka ɗauki matakin soji a kansu. Ministocin harkokin ƙasashen wajen Burkina Faso da Mali, Olivier Rouba da Abdullahi Diop, sun ziyarci mai babban birnin Nijar a jiya Alhamis, inda suka samu kyakkyawar tarba daga jagoran gwamnatin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tiyani. Wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya karanta bayan ziyarar tasu ta ce ƙasashen Burkina Faso da Mali sun yi na'am da yarjejeniyar da aka sanya wa hannu, wadda ta ce suna iya kamawa muddin aka kai wa Nijar hari. Yayin da ƙungiyar BRICS ta amince da sabbin ƙasashe shida da suka zama mambobinta lokacin taron da ta kammala a Johannesburg, masana tattalin arziki na bayyana cewa Najeriya a matsayin ƙasar da tafi yawan jama'a a nahiyar Afirka ta yi babbar asarar rashin zama mamba a wannan ƙungiyar, lura da irin ɗimbin damar da ake da shi wajen musayar fasaha da cinikayya da kuma aiki tare a tsakanin su. Mun tuntuɓi masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere, kuma ga tsokacin da ya yi a kai.
To gaskiya mu yanzu idan ba mu shiga wannan ƙungiya ta BRICS ba, a muna da asarori da yawa domin faɗaɗa kasuwancinmu, cinikayya da manya-manyan ƙasashe. Yanzu kaga ƙasar India ita ke da GDP wajen tiriliyan 3.8 na dalar Amurka. A ƙasar China tana da tiriliyan 18 dalar Amurka. To kaga ko waɗannan kawai ba ƙaramin ƙarfin arziki ba ne da zai iya taimaka mana ta ɓangaren abin da ya shafi kimiyya, fasaha, cinikayya, samun babbar kasuwa akan abin da muke da su, hajojinmu irin man fetur, shafi ma'adanai da zamu iya bunkasa su, abin da ya shafi kuma zinari da azurfa da za a tona su, da kuma wannan sabon salo na blue economy, abin da ke cikin teku da kama daga kifi da abin da za a samu na sufuri da abin da za a samu na mai da arziki irin na cikin ruwan lu'u-lu'u da zinari. Duk waɗannan ƙasashen suna da ƙwarewa a kansu da kuma yadda za su yi a wajen sarrafawa da ci gaban wayannan da kuɗaɗen da za a yi aiki da su. Ga ɓangaren tsaro ma da ke ci mana tuwo a ƙwarya, duk waɗannan ƙasashen sun yi gaba a ɓangaren shi kuma za su iya taimaka mana saboda wannan ƙawance na wannan ɓangare.
Isa Abdullahi kenan. To tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Karon farko tun bayan fara yaƙin Sudan watanni 4 da suka gabata, shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdul Fattah Abraham ya bayyana a ga shalkwatar tsaron ƙasar da ke arewacin birnin Khartoum. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Wasu faifan bidiyo sun nuna Janar Abdul Fattah al-Burhan a wajen shalkwatar, wanda ke matsayin karan farko da ake ganin sa a wannan waje da bayan faro yaƙin ƙasar tsakanin sojin gwamnati da dakarun kai daukin gaggawa na RSF, wanda aka shafe fiye da watanni 4 ana gwabzawa. Faifan bidiyon ya hasko al-Burhan na jawabi ga wani dandazon sojin ƙasar a wajen shalkwatar, ɗauke da wani rubutu a ƙasa da ke nuna cewa yana sansanin sojin saman ƙasar na Wadi Saidna da ke arewacin Khartoum. Haka zalika duk dai wasu hotuna da suka karaɗe kafafen sada zumunta sun kuma nuna Alburhan zagaye da tarin fararen hula a birnin Omdurman. Duk da cewa AFP bata tabbatar da sahihancin hotunan ba, amma kafar da ta yada su ta bayar da tabbacin cewa an ɗauke su ne a jiya Alhamis. Tun bayan faro yaƙin na Sudan a ranar 15 ga watan Afrilun shekarar nan aka rabu da ganin hotunan Alburhan, sai dai fitar waɗannan hotuna na nuna yiwuwar fara shawo kan yaƙin ƙasar da ya ƙici ya cinyewa.
To a gaida Azima Bashir Aminu. To kamar yadda aka saba a kowace ranar Juma'a, ga tattaunawa tsakanin Rukayya Abba Kabara da editan jaridar Aminiya, watan Malam Salihu Makera.
Alhaji Salihu Makera, waɗanne ne manyan labaran jaridar Aminiya na wannan mako?
To babban labarinmu na wannan makon, mun duba yadda tsofaffin gwamnoni ne suka ƙwace harkar siyasa daga hannun tsofaffin janar janar. A kowa sun dai lokacin da aka dawo da wannan mulki a 1999 kusan sojoji ne ke juya yadda tafiyar siyasa take. To amma yanzu kamar gwamnoni sun ƙwace wannan daga hannunsu. So mun tattauna da wani masani, Dr. Dukawa, wanda ya faɗi da ya sa hakan ta faru da kuma abin da yake ganin har yanzu akwai tarihin su din. Sai kuma ministocin Tinubu, an bar arewa da kuturin bawa, in ji wani masani. Sai dai wani ɗan siyasa ya ce to ai arewan ta samu dama lokacin Buhari, me suka yi? Sannan cike yadda wasu suka yaudari yaro aka cire masa koda a asibitin Abuja. An shirya masa zare aka tilasta shi ga asibitin, amma asibitin sun ce sun yi aiki ne da takardar rantsuwar kotu, yayin da wani lauya ce ai takardar rantsuwa ba hujja ba ce. Su kuma 'yan sanda sun ce suna bincike a kai. Yayin da akwai rahoto musamman kan yadda shiyar Bauchi ta Kudu Ta riƙe kujerar gwamnan jihar Bauchi tun 1999 ba tare da ta bar wata shiya ta karɓa ba. A dandalin nishaɗi kuma, bayan ya yi aure sau shida kuma sun rabu matar. Yayin a filinmu na adabi muka tattauna da Farfesa Abdalla Uba Adamu game da dalilin da yasa suke ƙoƙarin sanya manhajar ajami a cikin wayoyin hannu. Waɗannan suna daga cikin labaranmu nan cikin gida Najeriya.
To waɗanne ne kuma labaran ƙasashen ƙetare?
To a ƙasashen ƙetare kuma, Iran ce ta ƙaddamar da jirgi marar matuƙi da zai iya kaiwa har cikin ƙasar Isra'ila. In ta kama kenan za ta iya kaiwa Isra'ila hari da wannan jirgi din. Jirgin an ce samfurin wani irin Amurka ne MQ akwai wacce ta da Nijar daga tarayyar Afirka, sai kuma shari'ar Trump da ake faman yi. Waɗannan su ne labaranmu na ƙasashen waje.
To yanzu kuma sai mu je ga ɓangaren labarin wasanni.
To a ɓangaren labarin wasanni mun yi nazari ne kan yadda kalubalen da Real Madrid take fuskanta a bana, wato ta wanda ake ganin ta fara wasa ne da kafar hagun saboda wasu ƙwararrun 'yan wasan ta sun bari sun bata, sannan kuma wasu sun samu rauni. To wannan ne aka yi sharhi akai aka yi nazari.
To ina batun labarin ababen al'ajabi kuma?
A ban alajabi kuma wani mutum da ya sa aka yi masa kek mai siffar mutum, to aka gina mutum sukutum da kek din ya gabatar da shi wajen bikin ranar haihuwarsa, wanda hakan ya jawo cece kuce. Sai kuma ƙasashen waje sun yi odar wata ciyawa daga Najeriya, wato sun ba da odar a samar musu da wannan Najeriya har ta naira ɗaya har biliyan 52. Wato mu yayin da muke watsi da ciyawar muke ƙone ta, su kuma suna neman ta a can ne. Sannan kuma akwai garin da mutanen su suke zaune a layi ɗaya tak, wato an jera garin a layi ɗaya ne. Ba wasu unguwanni gefe, kawai layi ne aka yi daga hanya ƙwaya ɗaya har ba su shi kenan, wannan layin da wancan su iya garin kenan, sai gonakinsu da wuraren kiwon su.
To ya batun sauran shafukan jaridar Aminiya?
To duk shafukanmu suna nan, wato kamar filinmu na waɗari da tumbin giwa da iyayen giji da duniyar ma'aurata da gizago da dorido, ƙa'idojin rubutun Hausa, kimiyya da fasaha, kiwon lafiya da kuma girke-girke duk suna nan kamar yadda aka saba.
To masha Allah, muna godiya Alhaji Salihu Makera.
To mu gode.
To madalla, tattaunawa tsakanin watan editan jaridar Aminiya Alhaji Salihu Makera da kuma Rukaya Bakabara. To kuma yau Juma'a ce, rana ce da kowa ke da damar tofa albarkacin bakinsa kan duk wani abin da ke ci masa tuwo a kwarya a nan sashen Hausa na Radio France International a cikin shirinmu na ra'ayoyin ku masu sauraro. Muna dakon ra'ayoyin ku.
RFI.
Shirin a wannan mako zai yi duba ne kan binciken wata cibiyar bin diddigi kan harkokin kiwon lafiya ta Nigeria Health Watch, wanda ya nuna cewa duk mace ɗaya cikin masu juna biyu 95 na mutuwa a lokacin haihuwa a jihar Niger ta arewacin Najeriya, lamarin da ake ganin akwai sakaci na al'umma da kuma rashin kulawar hukumomin lafiya na jihar ta fannin samar da ƙwararrun ma'aikata a dukkanin asibitocin jihar.
Masu kulawa da lahiya, masu kulawa.
Safiya Sha'aibu Isa guda ce cikin jami'an da suka gudanar da wannan bincike da kuma yi mana ƙarin bayani kan abin da ya ja hankalinsu.
Akwai sanda muka yi bincike akan me yasa mata suke yawan mutuwa. So shine muka yi bincike muka ga cewa to banda issues din cewa babu isassun ma'aikata, akwai ta fannin yadda ba mu son mazajen mu ba su son cewa namiji ne zai ƙara duba matan shi, so abubuwan da za su iya samu delay kafin a je asibiti, sai ka ga mace ta riga ta wahala. So wa'annan binciken shine yasa muka ce to ai ya kamata a kawo abubuwan da za su ƙara taimakawa. Dole gwamnati ne za ta yi wannan. Amma ta gefen cewa a tabbatar da mata sun isa asibiti, wannan community ne. Idan shi mai unguwa ko kuma masu faɗi a ji suka ƙara ƙarfafa cewa asibiti, haihuwa asibiti yana da kyau, suka ba da ƙarfafawa, abubuwan nan za su ragu. Sannan kuma mu ma dai gaba ɗaya muna son mu ga cewa mun rage wannan numbers ɗin da suke nuna, kuma mu tabbatar da cewa arewa ita ma ta fito daga wannan matsalar.
A jihar Neja kamar mata nawa ne binciken ku nuna muku cewa suna mutuwa a wurin haihuwa?
A wannan binciken ya nuna cewa kowane ɗaya a cikin 95 mata suna mutuwa wajen haihuwa. Kuma ka tabbatar da cewa wannan binciken fa bai shiga kowane ƙauye ba. So zai yiwu cewa akwai waɗanda ba a ma kawo ƙara cewa gashi ya faru.
Tun bayan fitar da wannan bincike mahukuntan jihar ta Neja suka fara gabatar da sabbin magance wannan matsala da ma sauran matsalolin da ke tattare da tsarin kiwon lafiyar mata da ƙananan yara Kamar yadda Aisha Musa Ahmad, shugabar shirin bayar da tallafin lafiya, ta shaida mana.
Ana rage yawancin cututtukan da ke faruwa da kuma haihuwar mata, da in suka samu zuwa asibiti su samu access, ba sai an wahala zuwa asibiti ba. Wai suka duba inda suke zuwa kafin su je asibiti, ga mata yawanci prolonged labor suke samu, kaga aje asibiti an samu complication, ila wani a wurin ma kwanan mace ya kare, sai kaga mace an rasa ran mace. To yanzu akwai asibitin kusa da mu, shi yasa aka sa shi focal facility. A focal facility ne ana son asibiti ya zama a standard where ana neman akwai doctor, akwai midwife, akwai CHO, akwai community health workers. Duk abin da ake buƙata a general hospital haka ke son shi a wannan focal facility. A haka da ake yanzu nan ya sa yawanci an samu improvement yanzu na a focal facility, da in ka duba ka general hospital yanzu na baka zuwa ka ga mata yawanci suna zuwa awo, tunda yanzu suna zuwa wannan awon a wannan facilities. Dan yanzu in ka je general hospital za su ce idan mace tana cikin gari za ce a ta koma karamar hukumar ta je inda yawwa ta je wannan yankin da akwai focal facility, je asibiti ta samu ta yi je ta yi wannan antenatal because of burden. Idan suka je asibitin kuma su da suke duba su, in suka ga abun ba wanda za su iya ba ne ya kasa ya fi ƙarfin su, sai su refer din su su je babban asibiti inda za su samu wannan kulawa.
A shekarun baya bayan nan bincike ya nuna cewa jihar Neja na daga cikin jihohin da aka fi samun yawan mace-macen mata masu haihuwa da kuma ƙananan yara da ake haifa. Shin wani irin ci gaba aka samu?
Gaskiya a lokacin nan da kam an yi, amma yanzu gaskiya yanzu ka da sauƙi. Wannan program ya ƙara zuwa kuma sai ƙara haifar da mutane, kuma mutane su ƙara fahimta amfanin wannan tsarin da aka kawo don mata su samu kulawa da su da kansu da 'ya'yansu. To yanzu nan gaskiya an samu wannan cin gaba yanzu sosai, da yake kuma mun zo kuma muka recruiting kuma midwives wanda aka koya musu da ɓangaren haihuwa ne su dama makarantar nan wanda muke kiransu midwives 'yan ungozoma na ƙara ɗaukar su, da yake an san akwai matsalan rashin ma'aikata a wurin aiki. To da wannan aiki, wannan Basic Health Care Provision Fund, sai ya sa mu muka ƙara recruiting midwives guda 200, muka sassa su a wannan focal facility don da a samu a ƙara cin gaban mata, a samu wurin haihuwar mata, at least a samu ana ai mata suna haihuwa in a safe hand, because ka san yawancin labor bai zuwa da rana, wani sai cikin dare. So muka sa su a kowane focal facilities so that su tallafa ma mata.
Malam Hassan Isa Wushishi guda ne cikin wakilan al'umma da suka halarci taron yaƙi da matsalar mace-macen matan karkara a lokacin haihuwa. A mahangarsa ya zayyano matsalolin da ya ce suke ta'azzara matsalar.
Eh, matsalolin gaskiya suna zuwa ne yawanci da rashin kula, rashin kula ta wajen al'umma da rashin kula ta wajen gwamnati. Daga sashin gwamnati kenan su faɗakar da al'umma, to su kuma al'umma ya kamata su san abin da ya kamata su yi, ba sai gwamnati lalle lalle ta zo ta tsaya musu a yi ba. Su gwamnati matsalan su akwai rashin kula, akwai kuma gaskiya rashin samar da abin da ya kamata din. Ma'aikata sakacin su shine ba su sa al'umman su a zuciya ba, suna gani kaman al'umman su kaman wasu mutane ne baki. Kaman na mace-macen nan, mutum ya je asibiti misali bai ga likita ba, yana zaune awa 1, awa 2 ba likita, sai kaga ana ta kiran likita, likita bai zo ba, sai a ce yana can, ko a ce ka je ka same shi a wani asibiti wanda ba na gwamnati ba. Kaga wannan bai kamata ba.
Uwar gida da Kinis Dubura Amina Gana cewa ta yi tsadar kuɗin magani da sakacin ma'aikatan lafiya na daga cikin abubuwan da ke kawo wannan matsala ta yawaitar mace-macen mata masu juna biyu ko kuma a lokacin haihuwa cikin jihar ta Niger.
Da yawa mata suna son zuwa asibiti. To wuri da ina so gwamnati ya taimake mu kenan. Amma kin je asibiti waɗansu lokaci abubuwa haifuwa, kin je asibitin gwamnati za a baki bill, kuma kin sani wahala na kuɗi yanzu ya shiga ko ina. Bill da za ba mutum ba za ki samu ba. So gobe wata da ya gani cewa wannan ya shiga matsala don kuɗi, ba zai so ya je asibiti ba. Na biyu, masu aikin asibiti muna so mu roke su su yi aikin su tsakanin su da Allah. Gwamnati na biya su salary. In an je asibiti sai su ƙara nasu akan talaka. Waɗansunsu ba su da kalmomi mai kyau, ba su tausayi. Wa'annan maganganu ciwo na haifuwa ba mutum ne ya kawo shi ba, Allah ne. Waɗansu in sun je asibiti sai su gaya masu cewa lokaci bai kai ba, wuce gida. An taba yi wata mata ta zo a lokaci daidai, an ce lokaci bai yi ba, ta wuce gida. Ta wuce gida, lokaci da za ta dawo kafin ta kai asibiti tana da asma, ta mutu, yaro ta mutu. So wanda an sani cewa wuri da ya fito Da nisa a ajiye ta, kowane lokaci da Allah ya zo ya fishe ta, a gode Allah.
Dangane da sanin irin matakan da gwamnatin jihar Neja ke ɗauka don magance wannan matsala ta yawan mace-macen mata a wurin haihuwa, Dr. Junaidu Inuwa, darakta a hukumar kula da cibiyoyin kula da lafiya kuma wanda ya wakilci shugaban hukumar, ya mana tsokaci.
Akwai abubuwa da yawa da a gwamnatin ta sa a gaba. Kaga na farko shine samar da ƙwararru masu aiki, ƙwararrun mata na ungozoma a asibitocin mu ƙanana ƙanana. So yawanci akalla muke jin ba asibitin da muke da ƙasa da ƙwararra mace guda ɗaya a dukkan asibitin guda 274. Sannan a wasu ma muna da su. Na farko ke. Na biyu kuma akwai wani gudunmawa da yake zuwa wanda wani program da ake kira Basic Healthcare, wanda ake ba su kuɗi kowane kwata don su samu su yi aikace aikace, sayan kayayyakin ƙanana da zai taimake su don su kula da wanda suke zuwa mara lafiya. Akwai kuma wani na Nakiya, shi ma kaman na Basic Healthcare Provision Fund ne, amma shi nashi an zazzaɓi mutane a cikin karkara da waɗanda ba su da galihu kuma ba su biyan kuɗin asibiti ba. So a su yawancin suka zo asibitin mu ƙananan asibiti za su ba su magani, sannan in sun ba da magani su wayannan Nakiya din sai su biya. Kaga yawancin asibitocin nan muna da matsaloli, akwai wanda ba su iya tafiya. So kaga ko ka kawo yar unguwar zoma ba ka iya zuwa ka sata saboda kana ganin rayuwanta. So abin da muke yi, muna neman asibiti wanda ya fi mafi kusa da su. Ita wannan unguwar zoma da sai mu ce to ta zauna nan amma ta dinga ganin mutane kaza.
Kalaman Dr. Junaidu Inuwa kenan, daraktan hukumar kula da cibiyoyin kiwon lafiya na jihar Niger, game da matakan da gwamnati ke ɗauka don daƙile mace-macen mata masu juna biyu a lokacin.